Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muna cikin littafin nan ne mai suna Samira, wallafar Habiba Idris, wadda aka fi sani da Hubbi. Kamar yadda kuka sani, mun tsaya ne a episode ɗin da ya gabata, episode wanda ya ɗauki al'amura daban-daban a ciki. An samu samo Samira daga inda ta ɓace, kuma waɗanda suka tsince ta sun kawo ta gida. Sannan kuma Lubna ta kamu da soyayyar TJ, wato babba wanda ya saci Samira. Sannan sai Ahmad, mun tsaya kuma inda mahaifiyar Samira ta yi ƙoƙarin a nemi Lubna domin ta zo gida, tana son ganin ta, wato Anti Laila ce ta yi wannan kira. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu, musamman wanda muke a watan Ramadana, wanda muke kawo kisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su Alƙur'ani mai girma. Muna godiya sosai, kuma ku kasance tare da mu, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a yau. Masu sauraron mu, kuna tare da Autar Suya YouTube channel ne cikin shirin sauraro cikin nishaɗi. Lubna ta zo ta fuskanci ƙaninta tare da tashin hankali, wanda hakan ya kai hannu ya fusge ta, hakan ya sa ya ji mata rauni, wanda ta tafi ɗaki tana ƙoƙarin ta je ta kwanta bacci. A cikin ɗakin baccin gagarar ta yayi, haka nan ta tashi ta tafi ɗakin hajiyanta. Yadda Hajiya ta ga hannun yayi matuƙar bata tsoro. Da sauri ta ce Lubna maza ta je ta shirya su tafi wajen mai gyara, ita kuma Hajiyan ta nufi ɗakin Ahmad. A kwance ta same shi hankalinsa kwance yana ta chat ɗinsa, ko sallama ba ta yi masa ba. Hakanan ta shiga ɗakin nashi. Take gaya masa cewa kaga kuwa yadda ka ji wa yayarka ciwo, to maza ka tashi ka kai mu gidan sarkin ɗori. Duk magana da take bai ɗaga kai ya kalle ta ba. Ahmad, da kai fa nake magana, ka tashi mana. Ta sake yin maganar tare da fisge wayar da ke hannunsa. Ahmad sai a lokacin ya kalle ta a hankali, ya tashi ya ɗora hulansa bisa kansa, ya fito ya bar ta a ɗakin da ido kawai ta bi shi, sannan ta bi bayansa. A falo ya samu Lubna, ko kallonta bai yi ba, wata muguwar harara Lubna ta watsa masa. Da hannu ɗayan ta buɗe bag ɗinta ta ciro makullin motar ta jefa wa Ahmad, har sai da ya daki ƙafarsa bai ce mata komai ba, ya ɗauka ya sa aljihunsa ya yi waje abinsa. Ko da ya fita zuwa ya shiga motar ya yi mata ki a fice ya da motar waje can gaban ƙofar gidansu, nan ya yi fakin yana jiran su. Ɗaki Hajiya ta shiga ta ɗauko mayafinta da handbag ɗinta, tare suka fito da Lubna. Ta watsa masa a hannunsa, inda Lubna da Hajiya suka kama hanya suka fita waje. Lubna mamaki ya kama su ganin babu motar a parking space da hannu ganin babu motar a parking space. Kallon juna suka shiga yi, sai daga baya Lubna ta nufi hanyar gate a hankali, ta sa hannunta ɗaya ta buɗe ƙaramar ƙofar gidan. Aiko tana leƙa ta hangi Ahmad cikin motar, da hannu ta yi wa Hajiya alamar kira. Kafin ta ƙaraso Lubna ta yi waje. Ba su ce masa komai ba, haka suka shiga ya ja motar sai gidan sarkin ɗori. Ammi da Abba kuwa tuni suka fara maganar tarewar Samira, ita kam ko kaɗan abin bai mata daɗi ba. Haka ma Anti Laila, amma ba yadda suka iya, dole su bi maganar Abba. Shi kuwa Kabir ya fi kowa jin daɗin wannan maganar. Jama'a, ku zo ku ga ihu da tsalle a gun Lubna a lokacin da mai gyaran ya kama hannun da zai gyara mata. Ita ko Hajiya sai faman masifa take yi wa mai gyaran, shi ko kallonta bai yi ba, kawai aikinsa yake yi. Lubna ta jike da gumi ga hawayen wahala. Bayan an gama gyaran sai da ta huta sosai kamin suka fito. A mota suka samu Ahmad. Da gudu yake jan motar saɓanin ɗazu da yake tafiya a hankali. Ƙarar wayarsa ya jiyo a bayan motar tun lokacin da Hajiya ta karɓa. Ita ma sai a lokacin ta tuna, kafin ya yi magana tuni ta miƙa masa. Muryar ta ƙasa-ƙasa take yi wa Hajiya magana. Hajiya, kin ga tun ranar da Anti Laila ta ce tana son gani na, amma ban samu na je ba. Yanzu kawai tunda mun fito sai Ahmad ya kai mu, ke ma sai ki duba jikin Ammi. Haba Lubna, ki duba fa a yadda kike, ai gara mu je gida ki huta. A'a, ni dai kawai gara ya kai mu yanzu, ba don Hajiya ta so ba, sai dan kawai ba ta son ɓata wa Lubna rai. Haka ta yi wa Ahmad maganar.
Ran shaɓace ya juya kan motar sai gidan su Samira. Hon yake ta dannawa amma shiru, ba a buɗe ba. Haka suka gaji har suka yanke shawarar su sauka su shiga da gidan da ƙafa. Tafiya mai tsawo kafin suka kai ga ƙofar babban falon gidan. Da sallama Lubna ta tura ƙofar, Anti Laila ce ta amsa, fuskar ta ɗauke da fara. Ammi ita ma ta saki fuska suka gaisa. Ko daga bacci ta tashi ba za ta taɓa mantawa da wannan muryar da ta ji yau a falon su ba, wato muryar Lubna. Jin haka yasa ta miƙe da sauri ta fito don ta tabbatar da abin da take tunawa. Gani suka yi ta zabura ta miƙe tana nuna bakin ƙofar da Samira ta fito, ita kuwa Samira ta ƙame saboda ganin yadda Hajiyar Lubna take nuna ta. Da mamaki akan fuskar su dukkansu suka juya don ganin abin da Hajiya take kallo. Samira suka gani, wadda ita ma mamaki ya gama cika ta. Ita ma Lubna tuni ta miƙe ta nufi inda Samira take tsaye, amma ta rasa abin yi, kawai kallonta take cike da mamaki. Anti Laila ce ta fara magana, gaskiya ne duk abin da idonku ya nuna muku, Allah ya bayyana mana Samira. Wannan shine dalilin da yasa na ce Lubna ki zo gidan nan. Na san dama za ki yi mamaki, ta yi maganar cikin fara'a. Da alamun dai bata fahimci komai ba ga Hajiya da Lubna. Jin wannan maganar ta Anti Laila ne yasa Hajiya sauke wani nauyin ajiyan zuciya, sannan kuma ta saki ranta. Da sauri Lubna ta ƙara sa jikin Samira ta faɗa suka rungume juna. Ammi kuwa ta kasa magana, kawai ta ji wani abu na rashin yarda da Hajiya, kuma ga tausayin yadda ta ga Samira da Lubna sun kankame juna. Amma kuwa Ammi, ban ji daɗi ba, yanzu wannan abin farin cikin ya same mu na bayyanar ‘'yata, amma ki gagara gaya min ko da ta waya ne. Hajiyar Lubna ce ke yin magana cikin ɓacin rai. Murmushi Ammi ta yi tare da yi wa Hajiya wani irin kallo wanda ya sa gaban Hajiya wani mummunan faɗuwa, amma sai ta dake. Sai Anti Laila ce ta bawa Hajiyar amsa da cewa, Hajiya, da wai so ne in kawo maku ita har gida, sai na ga kuma babu lokaci saboda jikin Ammi bata gama warwarewa, shine kawai na kira Lubna. Ban yi tunanin tare za ku zo ba. A nan Hajiya ta gaya wa su Ammi yadda zuwan nasu ya kasance. Tuni Samira da Lubna suka shige ɗaki, amma kowa ya kasa magana. Ita dai Samira tara sa wani irin kallo Lubna take yi mata. Hira suke jefi-jefi a lokaci guda kuma kowa da irin tunanin da yake a ransa. Hajiya ce ta miƙe da niyyar za su tafi, tana gyara mayafinta ne Lubna ta fito. Nan suka yi wa Ammi sallama suka fito. Har ƙofar gida Anti Laila ta rako su, sai da ta ga motar su ta tashi sannan ta koma cikin gida. Ko a cikin mota Hajiya da Lubna sun kasa cewa komi, kowa da irin tunanin da yake a ransa. Shi ko Ahmad da ke driving babu abin da ya dame shi da su. Ahmad, Hajiya ta kira sunansa da ƙarfi saboda ƙarar waƙar da ke tashi a cikin motar. Sai da ya rage volume sannan ya amsa mata, Ahmad, juya ka kai ni gidan Hajiya Saude. Maganar Hajiyan ta daki kunnensa. Hajiya, me kika ce? Cewa ne ka kai ni gidan Hajiya Saude. Hajiya, yanzu? Ahmad ya sake tambayar Hajiya. Eh, in kuma ba za ka kai ni ba ka sauke ni a nan sai in hau napep. Cikin matsanancin ɓacin rai take magana haka nan ba da ransa ya so ba ya kama titin da zai kai shi gidan Hajiya Saude. Tun a bakin gate ɗin gidan Hajiya ta ce ya sauke su, ita da Lubna suka shiga cikin gidan. Suna sauka shi ko Ahmad ya juya kan motar ya yi tafiyarsa gida. Gidan shiru kamar babu kowa, sai da suka jima suna sallama sannan Hajiya Saude ta fito, babu laifi fuskar ta a sake, waje ta samu ta zauna sannan suka gaisa. Ganin yadda Hajiya ta kimtsa fuskanta ya tabbatarwa da Hajiya Saude cewar akwai matsala. Don haka bayan sun gaisa ta yi shiru tana jiran ta ji abin da Hajiya za ta faɗa. Duk sun yi shiru tsawon wani lokaci, ita ko Hajiya Saude ta matsu da ta ji abin da ke tafe da Hajiya, amma Hajiyan ta zabga tagumi da alama ba ta da niyyar yin magana. Da alamun tausayawa Hajiya Saude ta kalli Lubna ta ce, ya ‘'yata, lafiya ko na ganku haka? Shiru Lubna ta kasa cewa komi, sai kawai ta juya tana kallon Hajiyanta. Da tuni ta yi nisa a wani tunanin, gangar jikinta ne kawai a wajen. Wai mene haka? Kun zo kun sani a gaba, gashi da alama kuna cikin damuwa, to kun san ba za ku gaya min ba, menene na zuwa gidana? Hajiya Saude ta yi maganar cikin ɗaga murya, idonta cikin na Hajiyar Lubna. Sai a lokacin Hajiya ta zabura tare da shafe fuskarta tana furzar da wata iska daga bakinta. Ta juya kallonta ga Hajiya Saude sannan ta fara magana, Hajiya Saude, muna cikin matsala fa, asirinmu ya kusa tonuwa. Dafa ƙirjinta ta yi da sauri tare da waro idonta waje ta zuba wa Hajiya tana jiran ƙarin bayani. Ƙwarai ko Saude, yanzu haka daga gidan su Samira muke, kuma mun ga Samira a gida.
Ina nufin dai Samira ta fito, yanzu haka tana gidansu. Miƙewa tsaye Hajiya Saude ta yi, jikinta sai rawa yake, ta fara magana. Hajiya, kin san me kike faɗa kuwa? Wace Samiran kike nufi? Wallahi da gaske yanzu daga gidansu muke, kuma tana nan ta dawo mun ganta. Lubna ta ba Hajiya Saude amsa, ita ko Hajiyar Lubna ta kasa cewa komi. Komawa ta yi ta zauna kusa da Hajiyar Lubna, ta zauna ta dafa kafaɗarta cikin nuna tausayawa gare ta. Ta fara tambayar ta, to ya kuka yi da kuka ganta, kuma ya lafiyarta? Duk Hajiya Saude ta jero musu wannan tambayoyin. Hajiya dai ta kasa magana, sai Lubna ce ta amsa. Hajiya Saude ta kwashe duk yadda suka yi ta gaya mata. Ta ji daɗi sosai da ta ji cewar san mutanen gidan su Samira ba su san gane wani abu ba. To me kuke damuwa bayan ma ba su fahimci komai ba? Hajiya Saude ce ta yi maganar sai da Lubna ta gama bawa Hajiya Saude labarin, sannan Hajiyar Lubna ta kalli Hajiya Saude. "Wallahi ina tunanin Ammi ta fahimci wani abu. Kawai shiru ta yi mana, shine dalilin da yasa kika ga hankali na ya tashi." Wace ce kuma Ammi? Hajiya Saude ta tambayi Hajiya. Mahaifiyar Samira ce, Hajiya ta amsa mata. Sun yi shiru kowa da irin tunanin da take kai jama'a. Yanzu to me yayi abin yi? Ai shi ne yasa muka zo wajenki ko za mu samu mafita. Kin san yanzu kuma za a fara maganar tarewarta, shikenan kin ga komai da muke ya zama a banza man kare. In ji Hajiyar Lubna. Mafita da ɗaya ce yanzu kuma ba lallai mu samu yadda muke so ba. Hajiya Saude ta faɗe ta, mu ji ƙila ko za mu je. Daman tunani da nake shine da a ce Lubna tana da tsayayyen saurayi kawai sai mu ce ya fito, ko ba shi da komai sai mu haɗa masa komai ko a cikin 2 weeks ne. Mu yi biki, ai dai kin ga mun cika burinmu, ko yaya kuka gani? To ga ta nan ai sai ki tambaye ta, dan ma na ji yanzu akwai wani Tijjani suna waya amma bai taɓa zuwa ba. Ban sani ba ko ya taɓa yi mata maganar aure. Sai a lokacin Lubna ta yi magana tana kallon Hajiyanta. Daman fa Hajiya wancan maganar zami da ke na ce mu shiga ɗaki har Ahmad ya ji min ciwo, waya muka yi da TJ ɗin shine ya ce zai aiko a yayan shi, shine abin da zan gaya miki dama fa. Su Hajiya Saude sun ji daɗi sosai, musamman Hajiyar Lubna da ta gyara zamanta tana kallon ɗaya ɗiyar tata cikin farin ciki. To shikenan yanzu sai ki ce masa ya aiko kawai a yi shikenan. Farin ciki sosai akan fuskar Lubna, jira take kawai ta koma gida su yi waya da ta sanar mishi. Haka suka ci gaba da tattaunawa har sun fara maganar yadda biki zai kasance. Sai bayan sallar isha sannan suka yi shirin komawa gida, a tunaninsu Ahmad yana nan yana jiran su. Sai da suka yi sallama da Hajiya Saude suka fito, a nan ne suka filin wajen babu alamar mota a wajen, amma ko yaron nan ba shi da kirki sai ya kama hanya ya tafi. Hajiya ke magana tana kallon Lubna. Kin manta ba da san ran shi ya kawo mu ba, kawai mu ƙarasa titi mu hau napep. Haka suka ci gaba da tafiya cikin anguwar, gashi shiru babu jama'a. Sati 2 Abba ya sa shine lokacin tarewar Samira a gidan Kabir. Anti Laila ko da Samira sun roƙe shi sosai akan ya ƙara musu koda sati ɗaya ne, amma fur yaki. A haka suka haƙura suka kama shirye-shirye. A ɓangaren babba kuwa duk wani shiri da ya kamata ya yi ya riga ya gama, ya shirya iyayen ƙarya wanda za su je nema masa aure, haka har gida ya kama. Tunda shi ma a cewarsa baya so a ja wani lokaci mai tsawo wajen yin auren. Ina mai matuƙar baku haƙuri ‘yan uwa bisa watan alfarma da muke ciki. A nan zan tsaya daga wannan episode ɗin, ku ci gaba da bibiyar mu don jin yadda za ta kaya ta ɗijan. To fa gashi auren Lubna ya karato, gashi kuma Hajiya na shirin aura ma ɗan fashi zan ce ko kuma mai satar mutane ‘yarta ba tare da sun san shi ba ko sun san waye shi. Me zai faru kuma ya za ta kaya? Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen musamman na watan azumi. Kuma kar ku manta da littattafanmu kamar Najib, littafi wanda ya ƙoshi soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Sannan kuma akwai littafinmu Wace Ce Ni Sanadin Kuka Na. Wannan littafi ya ƙunshi zazzafar soyayya, ban tausayi, karamci da maraici. Ku danna subscribe don jin shirye-shiryenmu. Akwai shirinmu na aure a musulunci, akwai kuma shirye-shirye daban-daban da kuma labarai wanda suke faruwa yau da kullum. Taku a kullum Khadija Cinyas Balarabe take tare da ku. Mun gode.